إن الحمد والشكر والثناء لله الرحمن الذي علم القرآن وخلق الإنسان وعلمه البيان، ثم الصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا مزيدا، وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ‘Yan uwana musulmai, sunana Muhammad Kabir Abdulaziz. Kamar yadda jadawalin wannan majmu'a ya nuna, insha Allahu ni zan kasance tare da ɗalibai a cikin littafin Hayya Ilal Arabiya. Littafi ne mai karantar da Larabci, amma daga farkon littafin ya fara da huruful hija'iyya. Insha Allahu za mu ɗan taɓa huruf ɗin kafin mu shiga cikin littafi. A duk inda na tsinci kaina nakan muhimmantar da huruf don saboda shi ne tushe. Duk wanda ya iya, sauran karatun za su mai sauƙi. Da farko dai, duk wanda zai koyi haɗa baƙi ana da buƙatan ya iya huruf. Huruf wato haruffan Larabci ga su kamar haka: Alif, Ba, Ta, Sa, Jim, He, Kha, Dal, Zal, Ra, Zain, Sin, Shin, Sod, Dod, Ƙ, Za, Ain, Gain, Fa, Qaf, Kaf, Lam, Mim, Nun, Waw, Ha, Lam Alif, Hamza, Ya. Bayan ka haddace haruffan nan kuma ka kiyaye su, abu na gaba shine harakat, wato wasu Larabci. Ga su kamar haka: akwai fatha, kasra, domma, sukun da kuma shadda. Fatha na zuwa a saman harafi ne, kasra kuma na zuwa a ƙasan harafi, domma na zuwa a saman harafi, sukun a saman harafi yake zuwa, sannan kuma shadda ma a saman harafi yake zuwa. Fatha sautin shi A, kasra sautin shi I, domma sautin shi U, sukun shi kuma ba shi da sauti, sannan shadda shi kuma yakan kaurara harafi. Za mu yi amfani da harafin ba domin kawo misalan waɗannan wasulla. Idan ba'un ya zo da fatha, yana zama ba, idan ya zo da kasra, yana zama bi, idan ya zo da domma, yana zama bu, idan ya zo da sukun, zai zama b, wato ba ba ba, ba bi ba, ba bu ba. Yana nan a matsayin shi na ba'un, amma sautin shi zai fito b. Idan kuma ba'un ya zo da shadda, to za ka kaurara shi ya zama kamar ninki biyu. Zan dakata haka gudun kar bidiyon ya yi tsawo. Insha Allahu bayanai za su ɗaura a cikin darasi na biyu. Subhanaka Allahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum.